Ga manzon Allah ta ƙare, kowa bai yadda a taɓa manzon Allah ba. Yanzu naga a Kano, naga list ɗin malaman da za su magana akan hurumin manzon Allah ko alfarman manzon Allah jiya ne ko yau, da 'yan izala da 'yan ɗariƙa da 'yan kowa an yi list an yi saboda mai an taɓa manzon Allah. Yanzu ta wuce izalar ka aje ta gehe, ta yi ɗariƙar ka aje ta gehe, ba ita ake magana ba. Yanzu ana maganar manzon Allah, a zagi manzon Allah har ka tsaya tunanin in ɗan izala kake, ɗan izala ya zagi manzon Allah, ya wajaba kai kiyayya da shi. In ɗan ɗariƙa kake, ɗan ɗariƙa ya zagi manzon Allah, ya wajaba kai kiyayya da shi. Babu magana cewa wai in ɗan APC kake, ɗan APC ya zagi manzon Allah, ya wajaba kai kiyayya da shi. In ɗan PDP kake, ɗan PDP ya zagi manzon Allah, ya wajaba kai kiyayya da shi. In ba kai kiyayya da shi ba, don yana ɗan izala ya zagi manzon Allah, yanzu izala da kai ta koma gunki, ta koma Allah da gunki kuma da ke wuta ma. In ɗan ɗariƙa kake, don ɗariƙar ka aka zagi manzon Allah baka ba, ɗariƙar ka ta koma gunki. In don yana ɗan APC ya zagi manzon Allah baka ji zafi, APC ka ta koma gunki. In don kana ɗan PDP ya zagi manzon Allah baka ji zafi ba, don yana ɗan PDP, PDP ka ta.